Kin san mene?
Ke kin faɗa.
Na yi wani saurayi wanda baya kula mata sai ne miki.
To ai ke naki saurayi ne. Ni kin ga mijina wallahi ba ruwan shi da mace. Don ko kallon fim muke, idan har da mace zaki ga ya juya kai saboda ba kar ma ya kalli mace.
Ki ce ɗaya kin yi sa'a.
Subhanallahi. Na zo ɗaukan matata kuma ga budurwata.
Ai ni na riga na yi sa'a saboda na yarda da mijina 100%.
Kai, ni ma ai na yi sa'an saurayi na in gaya miki.
Amma in sun san wata ba su san wata ba. Wannan shi ake kira gaba kura baya da masa. Bari in same su.
A'a, baby. Ka zo mun surprise ne?
Baby kuma?
Baby na ne in gaya miki wanda nake baki labarin shi yanzu.
Ha ba dai. Wannan ai mijina ne. Ina ganin dai kaman kama ne.
Mijinki?
Sanninki.
Sani? Kana son ka ce baka gane ni ba?
Ban taɓa ganin ki ba ne.
To kin ga inda kika faɗi. Ni sunan mijina Ahmad. Wallahi ba shi ba ne.
Kawarki ce?
Ƙawata ce.
Sannan ki ko?
Kin ga da Allah kwantar da hankalinki, mu je mu rage miki hanya.
Ok, to za mu sauke ta a gida?
Bismillah.
Ok, to ba damuwa.
Lalle namiji ba dan goyo bane.
Amma ni ka san me ya dame ni? Ya aka yi ka kawo mu nan gida? Na ga tun da muka shiga motar nan ban maka kwatance ba. Hanya maganar ta ba ƙarshen gaskiya?
Haba mata ta gari. Wai ke me yasa kike da yawan mantuwa a rayuwarki ne? Kin manta wata ran mun fito za mu wuce za mu je anguwa? Kike nuna min ga gidan wata babbar aminiyarki kike cewa ba ta gari aka yi bikin mu?
Ni!